Taken mu mun tsada gaskiya komai ɗaci.
Masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake haɗuwa a cikin sabon shirin Ana Yi Da Kai. Shiri ne da muke tattauna da mutane daban-daban akan al'amura da suka shafi kowane ɓangare na al'umma. Kamar yadda muka alƙawarta muku cewar a wannan makon za mu ɗora a tattaunawar da muka fara da Malam Habib Wais Abubakar, a ɗalibi da ya je karatu Malaysia kuma cutar wato sarƙewa ko mashaƙon numfashi ta ritsa da shi a can aka kulle. Ya je ya yi watanni, wata ɗaya ma dai zuwa da rabi haka, sai da ya ɗibi wata nawa?
Sama da 5 kam, wata 5 zuwa 5.
To, Ya zaunu kuma a gida. A wannan lokaci ma muna tare da shi kuma ya shirya domin mu ɗora daga inda muka tsaya. Kafin mu ɗora ɗin, zai sallama a gare ku. Ga ka masu kallon mu.
To jama'a, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Kamar yadda ka yi bayani a wancan makon, yanayin tafiyar ku da abin da ya faru da yanayin irin fargaba da kuka shiga lokacin da kuka ji wannan cuta ta bulla a inda kuke.
Na'am. Gaskiya ne, gaskiya ne.
Ya kuka yi wajen mu'amala kuma da mutane a can? Akwai wani tallafi da kuka samu bayan wanda gwamnatin ta yi muku? Kuma yanayin mu'amalarka da mutane, musamman ku ɗalibai.
Eh to, Eh to, gaskiya idan ka kalli mu'amala wato generally ta garin, ta ƙasar gabaki ɗaya da kuma shi wannan, kamar yadda na yi bayani a wancan mako sati wannan da muke tsibirin da muke, wato mutane ne waɗanda Allah ya ba su son ƙaunar juna.
Na'am.
Abin da nake nufi shine bayan wannan ɗan tallafi da gwamnati ta yi wa mutanen ƙasar da kuma baƙi haka waɗanda suka zo karatu, wato wani abin sha'awa shine sai ka ga ba za a yi kwana 2 ba sai an shigo apartment ɗinmu, ba za a gaya ma waye ya kawo ba, babu suna ba komai, za ka ga an ajiye maka pack na katan katan na abubuwa a ƙofar apartment ɗinka. In ka buɗa sai ka ga katan ɗin ruwa, katan ɗin lemummuka na kwali, katan ɗin biscuits, katan ɗin irin su Indomie haka da suke ci na roba, fast food kawai da ka sa ruwan zafi ka ci, abubuwa kala kala.
Wato in a nan ne mu cewa za mu yi gobarar titi.
Eh, Gobarar titi. Dan ina gaya maka a ɗaki na, ina gaya ma na dinga jera kayan nan, in ka shigo sai ka ɗauka ni ma kanti ne da ni. Saboda bayan kwana biyu uku wani kuma zai kawo, za kuma ka ga a jikin sticker ce kawai za ka gani, za ka san ba irin wancan ba ce.
Ba ka iya ƙarar da su.
To da muka ɗan bincika abokanmu da suke ƙasar, sai suke faɗa cewa ba kuma wasu hamshaƙan masu kuɗi ba ne suke irin wannan. Mutane ne kawai wanda kowa duk wanda Allah ya rufa asiri tunaninsa shine ya taimaki na ƙasa da shi. To wato wannan ya sa ba su sha wahala ba cikin wannan lockdown da aka samu kai a lokacin, ba su shiga cikin matsananci na talauci ba. Saboda in ka kalli ma ƙasar misali Malaysia, ƙasa da kashi 1 ne suke cikin matsanancin talauci. Less than 1% gaba ɗaya na population ɗinsu su ne suke cikin matsanancin talauci na halin yadda ba su san yadda za su yi ba.
Irin masu kama a ce wanda sai sun fita za su samu abin da za su ci.
Yauwa, yauwa. To saboda haka gaskiya masu hali a ƙasar sun taka gagarumar gudunmawa kuma ba su dogara da magana wai sai gwamnati ta zo ta yi abu. Gwamnati tana yin nata, kowa duk wanda yake da wani hali yana yin nasa. Saboda haka sai ya zamanto magana dai ta abinci ko harkar lafiya ko wata matsala dai ta za ka ɗan siyi wani abu, gaskiya ba su santa ba.
To akwai wani ƙorafi da al'ummar ƙasar suke yi, ko wajen takurewa mutane ba su saba zama a gida ba, su yi ƙorafin cewar ya kamata a ba su su walwala ko wani abu makamancin wannan.
A to ai ko wannan shine ma babban abin da ya fi damun su. Dan ya ma fi damun su akan mu. Saboda su Malaysia suna da wani tsari.
Ba wuta ne?
Ba maganar wuta ba. Mafiya yawanci eh ka gane, mafiya yawanci su su ba da wuya ka ga, ni na ma sha tambaya, ba sa zama su yi abinci a gida.
A nan ai ka ga in muka yi la'akari kamar eh eh
Kullum da safe da rana da daddare, tun da garin yawanci ba bacci ake ba sai da safe, wanda suke aiki su tafi aikinsu. Za ka ga mutum da iyalansa sun ɗunguma gabaki ɗaya sun tafi restaurant. Da rana haka za ka gansu, da daddare za ka, sai da na tambaya na ce to ko su ba sa girki ne a gida? To wannan zirga-zirgar da suka saba da irin su je bakin ruwa ɗan picnic, suna son su je su haɗu da familin su da ƴan uwa.
Eh, sai su
A je a ci abinci a wani guri. Wannan ya takure su fiye da yadda baka zato, saboda da aka bayan wannan wata 2 na farko da aka yi, aka ga case ɗin yana ɗan raguwa. Shi minista ɗinsu na health ya sanarwa, ya ce za a iya buɗe garin a ɗan takaita dai zirga-zirga daga safe zuwa 6 na safe zuwa 6, daga safe 6 na safe zuwa 6 na yamma. Wato in ka ga yadda suka dinga murna da tsalle-tsalle da wasu abubuwa, sai ka ta jin ba yaren su da muke ji ba a media haka, in kaga suna celebration da wasu abubuwa. To abokanmu da muke tare da su sai suke sanar da mu cewa ai su ba abin da yake takura su illa su zauna waje ɗaya, kuma mun gani din. To wannan gaskiya.
Duk da dai in sun zauna a gida, ka ce wato yanar gizo za su hau kyauta, ga wuta.
Kyauta.
Ga abu za a kawo maka har gida.
To ai wani tallafi ma da gwamnatin ta musu shine duk wannan wata ukun da aka yi na total lockdown, ba biyan kuɗin ruwa, ba biyan kuɗin wuta.
Gaba ɗaya.
Gaba ɗaya aka ɗauke musu, saboda su suna da tsari, ba maganar ka zo ka ƙi biyan kuɗin wuta ka ci gaba da abu. Kawai su daga can za a yanke maka har ruwa. Za su tsayan maka da shi za ga ba ruwan ba wutan, intanet ɗin ma dama wannan. To ina gaya maka ma har foreigners da suka zo, sai da kamfanin su na can, akwai wajen kamfani uku wanda su ne suka fice na sadarwa, sai da suka turo wa kowa free gig da za ka yi amfani da shi daga safe ƙarfe 6 zuwa 7 na yamma a kyauta a cikin wannan wata 3.
Wanda ba 'yan ƙasar ba ma.
Wanda ba 'yan ƙasar ba. Banda mu kuma dama inda muke makaranta dama akwai intanet kyauta. Za ka yi abin da kake so, za ka yi waya, za ka yi duk. Ni ina gaya maka abubuwan da na jima ma ban yi ba.
Sai da
Kalle kallon fim har Indiya da ma na kallo sai da na kalla. To A sosai, kallo kawai don zauna.
Har ƙara'i kawai.
To ba abin da za ka yi. Kuma inda Allah ya taimake mu, daga baya sai muka dinga samun courses daga wasu ƙasashen wanda online. Kaga tunda da ci gaba da internet da wuta baka da matsala. Wannan ma muka yi amfani da wannan dama mun yi courses. Na yi course da yawa a Dubai, an bani certificate, har courses din COVID-19 din ma, training yadda za ka tabbatar da lafiyarka, ka kula da irin symptoms ɗinta da ya take don ka kare kanka da wanda kuke tare da su. Mun yi da World Health Organization, sun ba mu certificate. Abin da abin sha'awa. To mu dai dan tsananin babu yawa sosai gaskiya.
Eh, tunda daga Najeriya kake.
Eh, gaskiya ne ƙwarai.
To, masu kallon mu, shirin Ana Yi da Kai kuke kallo, wato wanda muke tattaunawa da ɗalibi da cutar corona ta ritsa da shi a ƙasar Malaysia. Za mu karɓi saƙon talla, idan muka dawo shirin zai ɗora.
Jama'a, Assalamu alaikum. Sunana Asma'u Sadiq Baby Nice. Ku ci gaba da bibiyar mujallar Matashiya a ko da yaushe, a ko da yaushe, a ko da yaushe.
Mujallar Matashiya, Mujallar Matashiya, Mujallar Matashiya.
Neman 'yanci abu ne mai kyau, kuma demokuraɗiyya ta ba wa kowane ɗan ƙasa dama ya yi ƙorafi a duk lokacin da aka saba masa. Amma wace wayewa ce a cikin tayar da hankali da tarzoma? Wace wayewa ce a cikin ƙona dukiyar gwamnati wacce da kuɗin ka za a gyara? Wace wayewa ce a cikin ƙona dukiyoyin al'umma? Amma a jihar mu ta Kano, alhamdulillahi, jama'ar mu na zaman lafiya da juna, yayin da gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje miƙe tsaye wajen ganin an ci gaba da samun tabbatuwar zaman lafiya da kwanciyar hankali. Ya zauna da shugabannin al'umma daban-daban da sarakunan mu da ƙungiyoyin matasa da jami'an tsaro wajen ganin an samu tabbataccen zaman lafiya. Kwanan nan muka farfaɗo daga zaman gida da cutar COVID-19 ta tilasta mana. Saboda haka ba za mu so a sake jefa mu cikin zaman gida ba, ba gaira ba dalili. A jihar Kano zaman lafiya muke buƙata, ba wani abu daban ba. Kasuwanci muka sani, kuma kasuwanci sai da zaman lafiya. Mu ci gaba da addu'a Allah ya zaunar da Najeriya da Kanon Dabo lafiya. Wannan sako ne daga babban sakataren yaɗa labarai na gwamnan jihar Kano, Malam Abba Anwar.
Mai gida? Wai da shara zan yi, na ga kana ta sauri, ina za ka haka?
Zan fita mana.
Ka je ina?
Zan tafi neman ɗari da kwabo.
Kai baka ji abin da yake faruwa a wasu jihohi na ƙasar nan ba? Daga zanga-zanga, abu ya rikide ya zama tarzoma?
Kin gama? To ai mu a jihar Kano alhamdulillah. Muna da jagoranci kuma muna da biyayya Ga shugabanninmu na addini da shugabanninmu na al'umma. Kuma baki ji ƙoƙarin da mai girma gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya ba?
Waɗannan matasa a jihar Kano ba su bi wannan ƙura ba, sai suka zauna suka yi nazari, suka ce wannan zanga-zanga da ake, wai akwai tunani a cikinta? Wai akwai dabara a ciki? Ina tabbatar muku cewa wannan takarda za ta je wajen shugaban ƙasa, za ta je kuma wajen babban sufeto na polis na wannan ƙasa tamu.
Ya tara shugabannin addinai da shugabannin ƙabilu, sannan da matasa, shugabannin matasa da sauran dukkan ƙungiyoyi.
Yau gwara da baka fita ba, baba. Kalli abin da yake faruwa. Kalli, kalli. Yanzu irin wannan abin da yake faruwa, wallahi mu ma ya kamata mu ɗauki mataki a jihar Kano.
Wanne mataki za ka ɗauka? Wannan zancen banza? Kowa zai iya ɗauka daga wata duniya ya turo ma saboda kai kar ka zauna lafiya. Kawai shikenan dan ka ga abu a waya sai ka tuwo da wani, kana wani karkarwa, kana wani abin nan, ka je ka ɗau mataki. Matakin wa? Wannan waya zancen banza sai ta ɗauko abin da yake wata ƙasar ta kawo maka ƙasar ka dan kar ka zauna lafiya. Rufe kuma ka ji kan na gani daga yanzu ma kar ka ƙara kallon wannan abu. Wannan ai zancen banza ne. Shiga cikin gida kuma kar ka ƙara kallon wannan abu. Shiga da Allah.
Wannan saƙo ne daga ofishin babban sakataren yaɗa labarai na mai girma gwamnan jihar Kano, Malam Abba Anwar.
Shin kuna da labarin kafar yada labarai da ke da alaka da al'umma cikin harshen Hausa? Matashiya ce amsa. Gidan jaridar Matashiya na gabatar da shirye-shirye masu ilmantarwa, faɗakarwa, sadarwa har ma da nishaɗantarwa. Za ku iya kallon mu kai tsaye ta hanyar talabijin ɗinmu ko sauraron mu a Matashiya Rediyo ko kuma a yanar gizo matashiya.com. Za ku iya bibiyar mu a dukkanin kafafen sada zumunta kamar YouTube Mujallar Matashiya, ko kuma Facebook a Mujallar Matashiya, ko a Instagram a Mujallar Matashiya, ko ku same mu a Twitter @yanmatashiya. Kada ku saki a barku a baya domin al'umma ne a gabanmu. Mujallar Matashiya, Mujallar Matashiya, Mujallar Matashiya. Masu kallon mu, barkanmu da dawowa. Idan muka kalli bayan cutar, kamar yadda kai magana, da aka saka dokar har takaita zirga-zirga, wato an samu sauƙin yaduwar cutar. Kuma har aka takaita lokacin da mutane za su iya fita domin su ɗan yawata. Ko ka ce kamar ƙarfe 6 na safe zuwa ƙarfe 6 na yamma. Ya kaji lokacin da aka ce za ku dawo ko kuma za a ɗauko ku a dawo da ku gida?
To, Gaskiya lokacin da aka fara zancen mu Najeriya lokaci ne mai tsawo wanda kuma sai da ya haifar da tarzoma a tsakanin mu 'yan Najeriya ɗin, ba ma na makarantar mu ba gaba ɗaya. Domin mun yi ta maganganun cewa tunda makarantu duk sun rufe a can, sun ce komai ya tsaya, sun kira ɗalibansu na ƙasar sun sallame su, masu yin digiri da sauransu, kowa da an mai da shi gida, makaranta an rufe. To mu kaga zaman me muke yi? Saboda haka muka rubuta wa Nigerian High Commission a Kuala Lumpur, muka sanar da su bukatunmu na mu ma muna so mu dawo gida. Domin a lokacin muna ji an ɗibo 'yan Najeriya da suke Dubai, su aka fara ɗibowa. An yi special arrangement da wannan jirgin Air Peace. Muka samu labarin an ɗibo na India, an ɗibo na China, an ɗibo na UK, ƙasashe da dama an dawo da su gida. Saboda haka da muka tura da takardar nan, aka ce a compiling list cewa daga Abuja nan Najeriya sun yi communicating da su cewa mu ma za a kawo wannan jirgin ya abin. To da muka yi wannan, ina gaya maka an fi kuma wata ɗaya ana gobe ne, jibi ne, gobe ne, jibi ne, jirgi bai zo ba.
Jirgi bai zo ba.
Kuma a gaya mana ma nawa za mu biya ya gagara. Saboda wani abu da ya bamu mamaki, kamar yanzu 'yan Jordan da abokanmu da muke tare da su, jirgi aka turo zo ɗauke su. To me yasa mu kasan mu ba za a mana haka ba? Ba ma wai a ɗauke mu kyauta mu da ba fa. Mun yadda ɗin kowa zai biya ɗin, ba amma san nawa za a biya ba, amma su ake a kawo jirgin mu dai mu dawo.
To amma me yasa kuke son ku dawo din?
To akwai dalilai.
Na me kamar wanne da wanne?
Na farko, inda ka je neman abin da ka je yi ba shi kake yi ba. Saboda haka zaman me kake yi? Akwai da yawa wanda ba su nuna za su dawo ɗin ba. Har yanzu magana da nake masu suna can. Ka je za ka yi karatu, za ka yi abubuwanka, an tsayar an ce sai lokaci kaza, sai ma sabuwar shekara.
Kai ba tare da familin ka ka tafi ba, yan uwa da abokan arziki, duk lalacewar ƙasar ka, a gwara ka dawo ƙasar ka kana tare da mutanenka da al'ummar da ka sani, saboda duk karar da za a yi ma da wata martaba, babu inda ya fi ƙasar ka.
Duk irin wannan jin daɗin.
Duk wannan jin daɗin da kake gani da wasu abubuwa, ni ban san me yasa wasu hankalinsu gaba ɗaya ke tafiya in sun je wani guri ka ga su sun manta ma su 'yan wata ƙasa ne. Ko kuma da yawa na gansu a ƙasar sun zo sun yi karatun sun gama, Sun makale, kuma da familinsu a nan Najeriya ba.
sun makale.
To sai ka rasa menene yake damun mutane. To wannan mu ya ta mana da hankali, wanda har ta kai ta kawo muka ce to za mu yi magana, saboda a shawarar da muka yi mu Nigerian team, international students na Najeriya, ba wai makarantar mu kaɗai ba, duk sauran universities na Malaysia su University Malaya yawa ina cikin exco na wannan kuma da leadership din na Nigerian team.
A matsayin ka na shugaban ɗalibai 'yan Najeriya.
Sai muka ga ya kamata mu yi magana ta kafafen yada labarai, watakila an ƙi a bar gwamnatin mu ta ji mai halin da muke ciki. Wannan ya sa na yi magana da 'yan kafafen yada labarai, na yi magana da BBC, na yi magana da Blueprint, kuma suka ɗauka. Allah da ikonsa, da yin wannan, ina jin less than 48 hours, ban ba za mu ce magana da muka yi bace ko kuma dama abin ya ci karo, an zo daidai gaba ne, tunda muna ta bibiya, sai kawai muka ga an turo mana da form, kowa ya cike, ga kuma kuɗin da za mu biya. Aka caji kowa ya biya $1,000 na jirgi a kan 450. Kaga 450,000 kenan kuɗin jirgi kawai na dawa. Sannan ba za ka hau jirgi ba sai ka je ka biya 50,000 kuɗin Najeriya kenan. Ka yi test kuma result ɗin ya nuna negative, sannan za ka zo ka hau jirgi. To wani tashin hankalin shine da yake 'yan Najeriya da yawa har 'yan prison, akwai wanda dama sun yi crime, Nigeria Embassy ta shiga ciki don su ma sun ishe su a ƙasar, aka ce da a kwaso su, criminals da ankwa haka aka su airport. To ire-iren waɗannan sai ya sa aka je aka sai da ticket ya fi ƙarfin jirgin. To wannan akwai abokin ma embassy ya sanar da mu, ya ce mai maza ranar da asuba mu zama muna can, don ka san tsarin mu, ba yadda za a yi ƙasa da international flight su sai da ticket ɗin da ya fi ƙarfin seat ɗin, tunda ba ko mota ce ai ba ka tsaya tsaye ba.
Ba za su Ba za ka tsaya ba.
Yawwa, to wanda ya sa da yawa da aka zo jirgin mu 319 ya kwaso. Shi yasa an bar mutane kuma sun siya ya fi 500, an bar da yawa airport. To mun tashi ana rigima airport saboda kabilu da dama sun zo da yawa, waɗanda dama ce dama sun yi overstay, suna da matsala da gwamnatin. Gwamnatin kuma ta ce duk wanda ya fito ya ta kama shi. To dama sun shiga sun buya.
Yawwa, to don haka ga dama ta su, tunda ba za a bibiya a
Ga dama ta ai ba san aina suke ba, sun buya. Ana ta ƙoƙarin kama sun amma ba zai, saboda kuma in ka ga abubuwan da yan Najeriya suke a can, wani zubin zai bata maka rai. Sun aure su ma kuma ba wani abu suke ba. So za ka ga ba daɗi in kana jin abubuwan da yake faruwa a can. Wani zubin ma kai kanka in ka ga ɗan uwanka ɗan Najeriya ɗin a can, ka ga irin yanayin da yake, sai ka kyamace shi, sai ka ji cewa to me yasa ya zo ya shiga wa kansa irin wannan rayuwa. To gaskiya dai Allah da ikonsa aka yi wannan, har Allah ya taimaka aka kawo jirgin nan. Daga ƙarshe muka tashi aka taho da mu bayan kowa ya zo da result ɗinsa na corona.
Na
Dama shi negative sai ka tura dama, in ba haka ba ma seat number ma ba za a baka ba na jirgi. To wannan yasa da aka yi haka, aka zo airport aka ɗauko mu directly aka kawo mu Abuja.
Da ka zo Najeriya, ya ka kalli tsarin cutar corona a Najeriya, musamman da ka sauka a Abuja, shine wato gari na biyu da ke bi a yawan masu kamuwa da cutar a Najeriya?
To gaskiya na cika da mamaki. Na farko na ga yadda aka yi tsari a airport na tazara ɗin nan. Na ga an yi wannan, amma yadda ma aka shigo jirgin da yawa ba su da wannan face mask ake cewa ko takunkumin me kace ɗazu?
Safar baki da hanci.
To da yawa babu su. Da muka sauka airport da daddare muka sauka, jami'an da yawansu za ka gansu kawai ga su nan ne dai.
Sai kaga kamar ba corona a nan.
Yawwa, sai na ga kawai an to yu an abin to ce ku sani fa mun da gida.
To.
Aka zo.
Amma ba a dan guje ku ba, duk da dai kun dawo ana tunanin.
A to ai jami'an muka samu, kuma airport din A ranar mun jirgi uku ne ya sauka. Daga Dubai sun zo, daga India ma sun zo, mu kuma daga Malaysia. To a lokacin airport din aka ba wa kowa takarda ta inda zai je ya gwaji da ranar da zai yi gwaji. Mu mun sauka 11 ga wata, aka sa mun na karɓi takarda ta, na ga zan je ne gwaji 14 ga wata. Da abokanmu kowa kuma aka ce tafi inda za shi, ba ma wani accommodation, ba wani hotel, kawai dai ka je kai wannan gwajin su ƙara tabbatarwa. Bayan faga gwajin namu mun zo da shi daga can na
Ko da an yi karo ai.
To, ko a ciki an abin, to ai an ce sai wanda ya gwajin kuma negative ne zai shiga jirgi. Kaga a tunanin mu ba
To kuma akwai a cikin jirgin fa. Tunda an ce tana maƙalewa da.
ma'aikatan? Ok, a jirgin ko? To babu mamaki. Haka muka yi, da muka zauna muka je muka kama hotel. Mu dama mun to wajen mu 15 friends mu, ko muka haɗu da wasu 'yan Najeriya ɗin a jirgi, wanda 'yan arewa ne, sorry. Muka tafi muka zo kama hotel. So sai muka yi magana da wani, sai yake ba mu shawara za mu iya zuwa ma a yi mana kawai a ranar washe gari, sorry, ranar Monday kenan. An gaya mana center ɗin nan Area 2 kusa da Nicon Hilton. Muka je da safe ƙarfe 9, Allah da ikon shi duka muka samu aka yi mana. Ba na son in baka experience ɗin yadda muka je da yadda aka mana gwajin. Duk wannan wani abu ne na tashin hankali wanda sai mu ɗau wani lokaci shi kuma muna bayani a kai, saboda center ɗin ma da na ji ana magana cewa Dangote Foundation wane ne wane ne an gina, na zama gaskiya na yi mamaki da na ga center ɗin. Wani waje ne kamar irin event center haka na biki a nan jikin area, jikin Hilton a Area 2 aka yi abin nan. To abin mamaki shine da nake so in gaya ma, mu mun fi 600 aka yi wa gwaji tsakanin Litinin da Talata daga Dubai, UK, Malaysia. Ba a samu ko mutum ɗaya yana da ita ba a result ɗin yadda ya fito. Sannan ban daina ganin ya yake da suna tari da ake faɗa kullum, Abuja kaza, Nigeria waye kaza, adadin mutanen da suke kamuwa.
adadin mutanen da suke ƙaruwa da kamuwa.
To sai nake tunanin kuma ko daga ina ne ake samu wannan ƙarin. To wannan dai a taƙaice abin da ya faru kenan. Har muka yi test ɗin nan, kuma bayan kwana 2 result ɗin mu ya fito negative. Suka karɓi passport ɗin mu, aka ba mu temperature da za mu dinga checking da wani list na bayan sati 2 kowa ya zo da safe ka ɗau temperature ka kai recording, da yamma kai recording, har sai bayan sati 2n nan ka tura wa NCDC an tabbatar cewa baka da cutar. Daga baya kuma sai ka koma Abuja ka je karɓi passport ɗinka, wanda kuma hakan aka yi. Alhamdulillah, Sannan muka shigo.
Sannan kuka dawo. Kana zuwa Kano sai ka ga mutane ana ta mu'amala, motocin haya a cika mutum a daidai da sau mutum shida.
Ɗaurin aure, ɗaurin dama muna can, mun gani jana'iza, ɗaurin aure duk ba a fasa ba. Zai ga mutum kamar 500, 1000 a cunkushe. To Allah da ikonsa, ita wannan corona, yadda report ya nuna, rahotanni suka nuna, ba ta tasiri a tropical countries, ƙasashen da suke da zafi. Wannan ya taimake mu, wata rahama ce daga Ubangiji. Amma inda ba don haka ba, a yanayin da ake a ƙasashe irin su Nigeria, Sudan da some African countries, da abin ya da ina jin akwai estimate, na karanta wani report da aka yi, da inda ta yi wa ƙasashe kamar Brazil, America da Spain, da haka ta yi a nan, da Nigeria ta rasa more than half of its population.
Gaba ɗaya.
Rabin population ɗin Najeriya da yanzu ba magana da ake kenan ba. To kaga wannan rahama ce, dole mu gode wa Allah.
Babba kuwa. Lallai an sha gwagwarmaya. To masu kallon mu, duka duka dai dole za mu gimtse bakin shirin a wannan lokaci. To ban sani ba, a to kana yana da ƙarin bayani.
A godiya kawai da akwai abubuwa da muka gani ne, akwai abubuwa da muka ji daɗi.
Ya so ka zo rufewa da sallama, sai kai na'am, kamar?
Kamar muna can mun ga wasu bayan Allah a nan ƙasa, a nan jihar Kano da wasu gurare ma da dama, amma Kano a matsayin gari na, abin ya mana daɗi da ni da 'yan uwana wanda muke tare da a can, 'yan Najeriya, 'yan Kano. Mun ga wasu bayan Allah suna tallafawa, kuma babu tsari wai kamar a ce wai magana ta siyasa. Sun bi lungu da saƙo suna kai wa mabukata tallafin abinci iri-iri, Indomie ne, wane ne, duk mun gani a social media. Kuma wannan gaskiya fi sabilillahi ya sa mun ji daɗi a ranmu, mun musu addu'a. Mutane bayan Allah irin su, ban san kama suna amma sai na kama, mai Sahad na Alhaji Mijin Yawa, mun ga irin abubuwan da ya yi. Sani Kwangila Ya Kasai, mun ga irin abubuwan da ya yi. Akwai wannan Hajiya Balaraba mai Janna Foundation ɗin nan, Hajiya Balaraba Abdullahi Umar Ganduje, mun ga irin tallafin da suka yi, masallatai ne aka kai hand sanitizer da wane ne da abu. Wannan ba ƙaramin
Sai kuka ji kamar yadda 'yan ƙasar can su ma suke taimakekeniya.
Yawwa, sai muka ga to, Duk lalacewa akwai mutanen arziki da yawansu ma wanda ba zan iya kama sunansu ba, duk mun gani ana ta ba da tallafi. Wannan kaga ya nuna cewa akwai masu kishin al'umma, kuma ya rage irin masifu na talauci da irin hali na ƙaƙanikayi da aka shiga, tunda kaga a nan an takure mutane, babu halin ka fita ka je ka nema, kuma majority sai sun fita sun je kasuwa nemi abin da za su ci.
sannan su samu abin da za su
To wannan dai alhamdulillah mun ji daɗi gaskiya.
To muna godiya sosai da ba da gudunmawarka a cikin wannan shiri na Ana Yi Da Kai. A wannan lokaci za ka yi sallama ga masu kallon mu zuwa lokaci na gaba, kuma idan hali ya yi buƙatar ƙara tattaunawa ta yi, za mu ƙara garzayowa domin tattaunawa da kai.
To alhamdulillah, To gaskiya ne, ina godiya da wannan gidan jarida naku mai ɗimbin albarka, Matashiya Production, har da aka gayyace ni kuma aka bani dama na zo na ɗan tofa albarkacin bakina. Allah ya ƙara ɗaukaka.
Amin.
Allah ya ƙara ɗaukaka, Allah ya ƙara basira.
Amin.
Muna godiya jama'a, assalamu alaikum.
To wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatu. A madadin wato ɗalibi da ya je ya karatu kala kala. A dan ba ina jin wannan ai ya wuce digirin digirgir ko.
Sosai, shi ma ilimi ne mai zaman kansa.
Ilimi ne mai zaman kansa. Malam Habib Uwais Abubakar da wanda ya sada mu da ku Bashir Muhammad. Sunana Abubakar Murtala Ibrahim nake cewa mu haɗa a wani makon idan Allah ya kai mu. Assalamu.
Rubutawa makaranta a fannin.